Dala miliyan 6 United Nations ta bayar domin a tallafawa waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a jihar Borno. Za ku iya lissafawa, in har kun lissafa daidai, biliyoyin kuɗaɗe ne wannan dala biliyan 6n wanda United Nations ta ayyana bayarwa domin a tallafawa waɗanda wancan ibtila'i na ruwa ya ritsa da su a jihar Borno. Baya ga wasu biliyoyin kuɗaɗen da mabambantan masu ƙarfin tattalin arziki 'yan kasuwa suka yi wa gwamnatin alkawari na ba da tallafi don a tallafa waɗancan mutane a jihar ta Borno, da kuma ɗaruruwan miliyoyi wanda duka aka tattara, wanda kuɗaɗe ne da akalla aka yi kiyasin sun zarta sama da biliyan 13 da aka ayyana bayarwa domin tallafawa al'ummar jihar Borno. To amma ko ina tallafin ya shiga ko kuma ina yake? Ko kuma dai lissafi ake har kawo yanzu ba a kai ga fara raba wannan tallafi ba? Wannan amsa ce da gwamnatin jihar Borno ce kawai za ta iya ba da ita. Amma dai a hannu guda, kamar yadda muka alkawarta muku cikin wannan labari, da gwamnan jihar ta Borno Babagana Umara Zulum ya yi wasu zarge-zarge kan batun rabon wannan tallafi a jihar tasa ta Borno, wanda ya bayyana zarginsa a cikin wannan makon da muka yi bankwana da shi, kan cewar da yawa daga cikin mutanen da wannan ambaliya bata shafe su ba, bata kai gare su ba, an tsince su a cikin camp camp wanda gwamnatin jihar ta Borno ta tanadi wannan camp camp, wato mafakar 'yan gudun hijira. Akalla camp 36 gwamnatin ta buɗe waɗanda al'umma suke shiga su fake, musamman ma wanda wannan ambaliya ta shafa. Sai dai kuma da bakinsa ya bayyana cewar sun hango waɗanda wannan ambaliyar ruwa bata shafa ba sun tsunduma cikin wancan camp camp ɗin domin dai su ribaci irin gudunmawar da za a bayar su ma su samu. Ko da cewar ambaliyar bata shafe su ba, bata kai inda suke ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Zan sake mika tausayi na da gaisuwa na ga abin da ya faru a Maiduguri, musamman wanda wannan ambaliyar ruwan ya same su hatta sun rasa rayukansu. Jama'a, tun wannan masifa ya fara har zuwa yau mun buɗe camp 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 guda 36. Muna da mutane a camp wanda ya kai kamar 400,000 yanzu haka. To jama'a, mun kai wani lokacin da yanzu mutane ne wanda ba abin da ya shafe su suna ɗaukar kayan su gaba ɗaya su shiga camp ɗin. In mun ci gaba da haka fa, wallahi tallahi wanda wannan abin ya same su ba za su samu taimako ba. Face wanda ba abin da ya shafe su ne za su samu. Don saboda na ga mutum ma a idona, na ga mutum da a idona, na ga mutum ma a idona, na ga mutum mai kutu ba abin da ya shafe shi yana cikin wannan abin. Alhali kuma ga wanda ya shafe abin ya same su ba samu fa. Don saboda haka ba za mu sake samu mutane camp ba. Duk wanda suna camp kuma, insha Allah, mun wanda mun ba su takarda kawai za mu fara ba su abinci na zai riƙe sati 2, kuma ba mun ba su abinci, duk wanda ya tabbatar cewa ruwa ya fita anguwan shi, gwamnati ya sa magani anguwan shi, anguwan shi lafiya, ko gobe mun ba shi abinci ya tashi ya je anguwan shi in anguwan shi lafiya. Muna zato cewa nan da sati 2 wannan insha Allah kowane anguwa za su bushe. Kuma mu za mu bi kowane lungu mu tabbatar duk wanda wannan abin ya shafe su mu sa takarda sai mu ba su taimakon. Amma in ba haka muka yi ba, ba zai yiwu ba. To kar mutane su gan cewa gwamnati ba ta kula da mutane ba. Mutane da suna ba da abinci ma, mutane mun gode musu. A ɓoye ana badawa, mun gode. Allah ya saka muku da alheri. Dan Allah kar ku gaji. Duk wanda yana da shi kar ya gaji, ya ci gaba da badawa. Don saboda tsarin da muka ɗauka na shi ya fi mana. Insha Allah cikin kwana 1, 2 zan fara shiga kowane lungu mu tabbatar wanda wannan abu ya shafe su kuma muna musu taimako. Batun dam kuma ya haƙuri. Dam.
Bayanin gwamnan jihar Borno kenan, Babagana Umara Zulum, kan batun ambaliyar ruwa da kuma zarginsa da ya na yunkurin raba tallafi wanda ake samun al'umma suna yin cushe. Abin jira dai zuwa yanzu a gani shine ko ma yaya ne, baya ga irin wannan zarge-zarge da gwamnan yayi, wani irin tsari gwamnatin za ta fitar domin raba wannan tallafi kuma ya isa ya wadata ga waɗanda wannan ambaliya ta shafa. Wannan abu ne da lokaci zai nuna da kuma irin matakin da gwamnatin za ta ɗauka. Wanda kuma a iya cewa a hannu guda masu jiran su ga yadda za a yi da tallafin waɗancan kuɗaɗe, ko kuma masu ƙorafin cewar ba su ga yadda aka yi da wancan kuɗaɗe ba, a iya cewa a ci gaba da zuba ido wa gwamnatin jihar ta Borno don ganin yadda za ta kaya. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.